Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na gida Najeriya, babban limamin masallacin Sahaba da ke Kwandila kan titin Maiduguri cikin garin Kano, Sheikh Muhammad bin Uthman, daga nan garin Greensboro, daga nan jihar North Carolina a ƙasar Amerika. Akramakumullahu, muna fatan kana lafiya.
حياك الله وبياك يا أبا عبد الرحمن.
Allah ya Sheikh Jazakumullahu khairan Sheikh.
Ala Ahmad Muhammad Gombe.
Alhamdulillah, za mu tattauna da malam kan abubuwa da yawa. Da farko, muna so mu san akwai kamfanonin waya da muke da su a gida Najeriya kamar MTN da ire-irensu. Akwai wani tsari da suka fito da shi game da idan mutum bashi da kuɗi a wayan shi, kamar kati kenan, yana so ya kira, zai iya karɓan bashi a wajensu. Misali, za su bashi kati ₦100, zai nema, in suka aiko za su aiko mishi ne da ₦90. Amma ya tashi ya sa katin ₦100 kuma za su kwashe ne gaba ɗaya. Duk abin da suka baka suna cire 10% ne na kuɗin da suka baka. To wannan abun, musulmi a matsayin shi na musulmi, addinin shi ya wajabta masa sanin duk abin da zai a rayuwa mai shari'ar musulunci ta ce a kai. To akan wannan muke so mu ɗan tuntuɓi malam mu ji mai shari'ar musulunci ta ce game da ainihin wannan bashin katin waya da ake karɓa ya kuma zama ruwan dare a can a gida, wanda kuma aka karɓa akwai abin da suke cirewa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Ya Allah, ka azurta mu da fahimtar daidai da faɗin daidai da kuma aiki da daidai ya rabbal alamin. Farko tukun akwai 'yar shimfiɗa ƙwarya-ƙwarya. Wannan ina son ja hankalinmu kan abin da Allah ta'ala ya faɗa. Wannan kuma nasiha ce ga dukkanin mu ɗaliban ilimi. Allah ya faɗa a sura mai lamba 16, suratul Nahl, ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib innal ladhina yaftaruna ala al-kadhib la yuflihun. Kada ku kuskura ya ku mu'minai kuke faɗi game da abu, ai kaza halal ne, kaza haram ne, don ku yi ma Allah ƙarya. A'udhu billah. Masu kiran ƙarya su danganta ma Allah ba su ba rabauta. Wannan wa'azi ne gaba ɗaya gare mu. Kar ka ce abu kaza halal ne ko ka ce haram ne, domin idan ka halatta mutane abin da Allah ya haramta, to za ka ɗauki wannan nauyin. Haka in ka haramta abin da Allah ya halatta, za ka ɗauki nauyi. Da haka wasiya ce, nasiha ce gare mu gaba ɗaya. Mu tsoraci Allah, mu daƙaƙe mas'ala ta ilimi, mu bincike ta da kyau tukun. Shari'a sanin hawanta da sauka sai wanda ya karanta ta kuma ya fahimce ta. Ko na fahimce ta dole in fita akan na karanta ta, ko na karanta dole in fahimce ta. Fahimtar nan kuma alhamdulillah buɗaɗɗiya ce ga duk wanda Allah ya masa baiwarsa inda yana da kayan aiki. To mun gode Allah, Allah ya ba mu wannan kayan aikin mu ya kuma ƙara mana, kuma kowa zai karanta gwargwado abin da ya sani. Ba wanda yake da abin da bature ke kira monopoly, babu shi. Wanda duk ya tunani haka yani maghrur, ya yaudari kanshi ne kawai, tunda ba wanda ke samun wahayi a yau. Za ka ɗauko daga maɗauka ne daga magabata. Kar mu faɗa cikin abin da Al-Albani ke cewa, Allah ji kamalan, an samu ɗaliban ilimi yau ya ta'alamuna ala nas bi ulumi ghairihim, suna mutane kauɗi da kankamba da ilimin wasu. To Allah kar ka samu na cikin su, ka azurta mu da ko mun ce abu kaza kaza ne muka fahimci kusa mu ba shi kawai, tunda ba so kake ka burge wani ba ko wani ji daɗi ko ya jawo shi.
Na'am.
Wannan abu na farko kenan a taƙaice.
Na'am.
Na biyu, wato kamfanonin nan farko in suka tashi tallata hajarsu, farko tukun kowa zai da ni ba ruwansu ma da tuntuɓar da Allah, tunda a ƙasar musulmi muke, kafin mu fara yi ku zo mu je mu tuntuɓi babban limamin gari kaza a ƙasa kaza, su fahimci muna mutunta addinin musulunci.
Na'am.
Ba ruwansu. Ban san wani kamfanin sadarwa MTN ne, Glo, kowace ce da ke ba musulunci wannan kimantawa ba. Bari mu je mu tambayi malamai tukun, don kar mu je mu taho da wani abu Mu bar malamai suna gwara kansu misali. A jiya mu biya cikin ruɗu. To ba ruwansu da wannan. Kawai sai su jefo su bar mu da rikici tsakanin misali.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Na san da yawa daga cikin musulmi suna aiki a kamfanin don samu abinci. Ba laifi ba ne. To amma dokar ƙasa sai sun bi ta ɗaya, biyu, uku har ƙarshe kafin su fara. Ina ne arha? Kasuwar musulunci. Ba akwai musulmi da yawa ba, eh, ku je ku jefo kawai. Tunda ai ba za su yi magana ma ba ai. To da haka kuskure ne. Amma ko da sun yi, in dai bai saba ma addini ba shikenan. Abin da nake cewa a nan, ba ruwansu da bai musulunci ya ce halal ne ba ko ka sano, ba ruwanmu kawai. Mu neman kuɗi ne a gabanmu. To da haka mu san da wannan, duk ɗalibin ilimi ya san da akwai irin wannan mushkila ɗin. Yau da sun fahimci in suka tallata wani abu duk za a bijire musu, saboda malamai sun yi matsaya, wallahi sai sun yi kafa kafa.
Ƙwarai.
A to ku zo mu je mu tambayi misali ainihin majalisar fatawa ta ƙungiyar Izala misali, ko Jama'atu misali, ko Kansular Ulama. Sun kimanta maraji ɗinmu kenan. Ba ruwansu. Ya kamata mu san da wannan. Na uku, kuma tsotsan jinin mutane suke. In na faɗi haka kowa yanzu a America muke yanzu. Tun da ka zo Malam Ahmad, ka taɓa samun matsalar katsewan waya? Ana cin kuɗinka? Tun da aka samun kuɗi tun isowa ta har yau nake ta waya. Har ma ci ake malam karin naka bai ƙare ba ne?
Ƙwarai da gaske.
To amma sun taho daga wasu ƙasan zuwa ainihin ƙasashenmu su dinga tsotsan jininmu.
Ga data.
Ga data free. Amma su tsotsa, su kuntata ma al'umma. Ka ɗauki waya za ka kira ainihin mutum ɗan uwanka sada zumunta, abin ya katse.
Ƙwarai kuwa.
In ma mutum za a kai shi asibiti ne ana nema su kawo maka abu. Me yasa gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki mai ƙarfi a kansu?
Ƙwarai.
So ba inda suka mayar kasuwa raɓa-raɓa ta faɗo ga sassa ta buzu irin ƙasar musulmi, saboda ba mu da information. Kuma Turawa suna cewa to be informed is to be formed. To be misinformed is to be deformed. To kar ɗalibin ilimi da sunan ilimi ya shiga cikin wannan hargito na misinformed mutane da sunan karatu. Dole a yi bayani daki daki. Amma in suka tuntuɓi addini ko ma ba su tuntuɓe mu ba, in dai abin da suka faɗa daidai ne, menene shi kenan, sai mu ɗauki wannan ababi kuma daban. Amma su zo malam service ɗin very poor, ba yanda ke so. Wannan a taƙaice kenan. Shi yasa kullum ka fahimci shari'a da kyau. Shi yasa kafin na yi nisa, kai ka sani da suka tambaye mu a nan America, kai tun bara ni da na zo.
Na'am. Na'am.
In suka tashi ba da zakar fidda kai, wai an ba su fatawa su ba da kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Kaga rashin fahimtar shari'a ne.
Gaskiya ne.
Ƙarancin fahimta game da shari'a ne. Ko na yi da'awar na fahimta, ka zo ka ce wai a ba da wai kima a zakar fidda kai, a iya ba da kuɗi. Ɗaya cikin malamai yadda da wannan shine al-Imam Abu Hanifa, Allah ya rahamshe shi, ya ji ƙanshi. Shi ma za mu ce ba fahimtarsa ba ce.
Ba fahimtarsa ba ce.
Dan ya ce in hadisi ya inganta ka koma kai. To da sunan fatawa na ilimi sai ka zo ka ce ai wannan.
Gaskiya ne.
Wannan ruɗu ne, rashin fahimtar shari'a ne. Shi yasa tun da na zo ni bara na ce da su, kar ku ba da kuɗi, ku ba da abincin da Annabi ci a baya. Ai akwai masu kuɗi a zamanin.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ma bai ci ai haka ba.
Bai ce ba.
To wai nuna mana yanda shari'a take, aba ce da sai ka karanta ta, ka fahimce ta. Muna kuma godiya ga Allah tun muna 'yan yara fiye da shekaru 30.
Ga lokacin Sayyidina Umar ga futuhat.
Abin da muke Ga futuhat da yawa.
Amma ba ce su ba da kima ba.
Madalla, ba ce su ba da kima ba. To wannan a matsayin shimfiɗa kenan, ƙwarya-ƙwarya ko da ba masaka-masaka ba. Sannan mu je ga ainihin tambayar ka ta farko, mai kace?
Na'am. Abin da nake cewa, akramakumullahu, kamfanoninmu na waya sun fidda wani tsari wanda kusan su za mu iya cewa riba ce a wurinsu. Za ka karɓi bashin kati na ₦100, haka za ka rubuta kana son katin ₦100. Amma suka tashi aikowa sai su aiko maka da ₦90. Amma in ka sa katin ₦100, washe gari ko bayan sati za su kwashe 100 ne gaba ɗaya.
Na'am.
Bayan kai ₦90 suka baka.
To don amsa wannan tambaya, domin kullum muna da tsari kasan mu ɗaliban ilimi.
Na'am.
Kana da marja'iyya, kakan koma zuwa ga ma'abota ilimi suka ce.
Na'am. Na'am.
Bari in fara da wata fatawa da aka, ko kuma neman fatawa da aka turawa Majalisar Ba da Fatawa ta ƙasar Masar. Wannan tambayar an tura musu ita ranar 28 ga watan Septemban bara, 2015.
Na'am. Na'am.
Wannan tambayar da kai ita aka yi musu. Bari ka ji me suka ce. Ma hukumu Menene hukuncin iqrad rasid al-mahmul? Kalli magana. Iqrad rasid al-mahmuli. Ya malamai, ku ba mu fatawa hukuncin iqradi, ba da rancen receipt, recharge card na al-mahmul, wayar hannu, ma'a ishtirati raddihi bi rasidin akbar, tare da an sharɗanta in na tashi biya in ba da ɗori a kai. Tambayar da aka yi musu kenan.
Nafsu su'al.
Tambayar da aka yi kenan. Kuma wannan akan wannan ne tun a gida, tun bara nake cewa wannan ba halal ba ne, riba ce. Ita ce maganar da na yi, ita ne rubutu kwanakin baya don faɗaɗa bayani, mai ganewa ya gane, wanda bai gane ba je tambaya. To bari in ɗauko maka, sun yi bayani mai tsayin gaske. To daidai inda suka ɗauko magana sai suke cewa, وقد أتاحت شركات الاتصالات للعميل إجراء عملية تعرف بتحويل الرصيد. Sai suka ce bayan sun yi muqaddima, ita wannan kwamitin fatawan kenan. Sai suka ce kamfanonin sadarwa sun ba da dama ga customers ɗinsu su yi wani abu da ake kira wai tahwil rasid, wato a yi maka transfer na kati. To shikenan. Sai suke cewa abin da ke akwai shine wani ya ce bari in turo maka kati. Misali a Najeriya, Malam Ahmad, bari in turo maka kati, ni na saya MTN 1,500. Zan turo maka, amma Malam Ahmad ka biya ni 700,000. Wannan ya halatta. Don ciniki ne. Wannan ana kiransa bai'ul manafi'. Magana ta ba akan wannan ba ne ni. Ana kiransa bai'ul manafi'. Dalili, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ba wani malami da ya amsa sunan malinta da ke cewa wannan haramun. Hatta Sheikh Salih Munajjid cikin Islam Q&A ya ɗauko magana mai faɗi cikin rubutun da ya ɗan waye ce, malam, na duba ban gani ba, da Arabiya aka rubuta, kila baka san Larabci ba ne, shi za ka gamu da iskali. Dan haka ka je ka binciki malamai, za ka ga wannan jawabi. Ya koro wannan magana, har yake ce wasu malamai suka ce, wasu sun ɗauka wannan haramun ne saboda sun samu shubha. Amma a zahirinsa ba haramun ba ne. Kuma wannan gaskiya ne. Ciniki ne, ni na saya 1,500. Na ce to in kana so ka bani 200 riba ta. Me laifi? Kayan da za ka saya ne. Kuma ka'idar ciniki akwai abu guda biyar. A samu alba'i', waye mai saya? Shine ba'i ko?
Ba'i, aiwa.
A'ala mai saidawa.
Mai saidawa.
Ni ne ba'i. A sami al-mushtari, mai saya, kai ne kenan. A samu sil'a, commodity na ciniki, shine recharge card. A samu kuma ainihin thaman, farashi ɗin. Farashi shine kai ka bani ainihin 700,000. Farashin kenan. Ni ina da CP, akwai kuma SP. CP shine selling, I mean buying price. Wato BP. Na saya akan 1.5, zan saida maka a matsayin kaza, dan ina neman riba. Ya halatta in ci riba. Sannan kuma a samu arrida, yarda. Ba matsa maka ne ba.
Gaskiya ne.
To waɗannan su ne sharuɗan. To tunda haka ne, to shikenan. To wannan kwamitin fatawa sai suka ce wannan ana kiransa bai'ul manafi ko bai'ul manfa'a. Saboda haka in wannan ne babu laifi. Ita ce fatawan manyan malamai, ma'abota ilimi, waɗanda suka amsa sunan malanta. Allah ka sa muna cikin su. Sai suka ce amma idan alqard ne, idan qard ne, kamfanin waya sai ce da kai, to ya kai customer, mun ga kuɗinka ya ƙare, kuma kila baka da hali, ko ba haka ba? To kana iya ranto, kana iya rance. Abinda suke gaya mana kenan a gida, you can borrow. Ko ka ce ai borrow, borrow aka faɗa, to borrow ba rance ba ne? Me ma'anan borrow? Ai rance ne. Ba magana cewa kuma wai akwai abin da ake kira la mushahata fil istilah. Ba ma alaƙa tsakaninsu. Ƙa'ida ce fi ghairi mahalliha. Kwata-kwata ba mahallinta ba ne. Abin da ake da wannan ƙa'ida, kamar in ce da kai al'adatu muhakkama, ce a ba haka aka ce ba. Al'urfu muhakkama, sai mu ce a'a, babu matsala cikin istilah. To ba shi ba ne wannan mahallin. So ko kafa hujja da ƙa'ida, mu kalli inda ƙa'ida ta dosa. Kar ƙa'ida tana gabas, ni kuma in yamma.
Saboda haka wannan kenan. Sai kwamitin fatawan ya ci gaba da cewa shi wannan kamfanin waya ya bani rance ana kiransa mai qardul manafi' wal huquq. Qard rance ne, saɓanin na farko sunan shi mai bai', wannan kuma qard. Sai kwamitin sai ce fa yakunu mabna al mu'amala ala al irfaqi wat tabarru. Haka suka faɗa. Fa yakunu mabna al mu'amala ala al irfaq. In dai rance zaka bani kuma kun faɗa kun ce rance, to ya kamata rance ya gino akan tausayi ne, shine irfaq. Domin duk wanda na ce da Allah bani rance to na kasa ne. To shari'a tana son ta kalli tunda na kasa bani da shi, kai Allah ya baka access na dukiya, to karanta min maida maka daidai abin da ka bani.
Gaskiya ne.
Shi ya dace da ruhin musulunci tun da rance ne. Karka ce a ai ba kuɗi da kuɗi ba ne, kenan kana ma dan Mas'ud raddi. Dan shi an yi rancen ba da kuɗi ba, aka ba da rancen kuɗi bisa la'akari da ƙari akan bayan dabba. A cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba sai ce wannan bayan dabban da kawo haramun. Za mu zo kan wannan in ta kama. Sannan sai su ci gaba da cewa wato shi wannan kwamitin sai ce irin wannan dole ya gino akan al-irfa, kuma sai suka ce me dole ya gino akan raddul mithli bil mithli qadara. Dole abin da karanta ɗin nan shi zaka mayar, saboda ka'idar hadisi ko da dai hadisin da'ifi ne, kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa haram. Ibn Qudama haka ya faɗa, duk malamai haka suka faɗa. Hadisin bai inganta ba, amma ma'ana ta inganta.
Tana na shari'a.
Bin Baz ya ambata, Ibn ya faɗa, sai mun ji hadisin bai inganta ba, na'am, amma haka yake a shari'a. Duk wani rance kuma kullu qardin bin nakira, wan nakiratu fi siyaq al ithbati min tufidu al umum, yani ayu qard, kowane rance. MTN suka ce na baka rance, suka faɗa rance ba rance ba ne. Tambayar ta shigo cikin kullu ko bata shiga ba?
Ta shiga.
In ka ce bata shiga ba, alaikal hujja, sai ka ba da hujja.
Aiwa.
Sannan kuma kullu qardin jarra manfa'atan, kowane amfani ya janyo.
Ga qarina ko na Ibn Mas'ud.
Na madalla daga magana Ibn Mas'ud. Kowane rance da ya janyo kowane amfani. Kai da ke cewa ba kuɗi da kuɗi ba ne, kai ne ka shiga cikin kila ruɗu kenan. Dan magana ce a fili ƙarara. Rance suka bani, eh, to dan me za su ja min amfani? Kullu qard kenan kana ma magabata raddi kenan, saboda kila rashin fahimta ko. Saboda haka a nan wurin sai suka ci gaba da cewa dole ya gino akan wato ainihin al-irfaqi wa tabarru'i wa raddil mithli qadran wa sifatan. Sai suka ce wa hirmaniyati, kuma dole ya gino akan haramcin sharti az-ziyada. Dole ya gino akan taimako, dole ya gino akan haramcin ƙari. Su ku MTN sun maka ƙari. Shi ne wani bawan Allah ya turo min tambaya. To gafata malam, idan misali ni abin da ban gane ba yana faɗa kenan. Idan MTN suka bani rancen recharge card na 900, can sai na sa kati na 1000 sai suka kwashe gaba ɗaya. Sai ce malam ka min ƙarin bayani, wannan bai'ul manafi'i ne ko qardul manafi? Na ce kai ma kai kanka ka ce sun bani rance, baka ce sun saida maka ba.
Gaskiya ne.
In adalci ne su cire 900 su bar maka 100 a account ɗinka. Wannan shine raddul mithl bil mithl. Amma in suka kwashe sun yi zalunci, kuma haramun suka ci, kuma riba ce. Wannan shine zahirin nassi, ita ce duk fatawan da na sani ma'abota ilimi suka yi. Kuma ka lura, kai tsaya maka kafin mu ci gaba da bayani. Shin wanne ya fi maka kwanciyar hankali? Ka buɗe ƙofar halattawa ko ka toshe ƙofar haramtawa? A ƙa'ida ta shari'a.
Kullum shari'a toshe ƙofar barna take toshe.
Beautiful.
Gaskiya ne.
A kullum a shari'a kai abu ko da ma ya halatta, in na buɗe ƙofar halacci zai buɗe ƙofar haramci, to kada Allah ya kama ni. Wallahi ya fi min sauƙi in toshe ƙofar ɓanna don buɗe ƙofar fa'ida.
Gaskiya ne.
Inna jar al mafsadati, inna dar al mafsadati musallatun ko muqaddamun, duk ɗaya ne. La mushata fil istilah. An gane? Ka toshe ƙofar barna ya fi alkhairi da ka janyo ƙofar barna. Ita ce wannan ƙa'idar fa'ana. Jika ko da ma ya halatta. Sannan kuma karo manta ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ma nahaitukum bihi kuma ne fajtanibu.
Fajtanibu.
Duk abin da na hane ku ku bashi. Amma wa ma amartukum bihi fa'tu mastata'tum. In dai hani ne, barinsa ake gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Amma halatta yi abin da zaka iya. Daga wannan malamai ke ce ab to idan halacci da haramci suka haɗu, kai ka ɗauki ainihin ɓangaren haramci don ka huta. Ko a rayuwa ma haka ne.
Aiwa.
In na ce da kai hanyar nan in ka bi zuwa kan titi ba maciji ba matsala. Wanda ya ce "Ina fa tsammani macijin nan mai kashe mutane, mai yiwa yana nan yau." Da wanda ya ce da kai ina jin baya nan, kaga yana baka halacci.
Da wanda ya ce Aiwa.
Da wanda ya ce "It's possible the poisonous snake is there." In kana da hankali ne zaka ɗauka?
Canja hanya za ka yi.
Ka haƙura kawai.
Ƙwarai da gaske.
Tunda halacci kawai aka ce, ba dole ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ko haramci ne. Malam, fahimtar shari'a kenan ko a hankalce.
A kuma hadisin faman taqa shubuhati.
Madalla. Alhalalu bayyinun wal haram bayyin.
Aiwa, bayyana.
Halal a fili yake, haram a fili yake, tsakaninsu akwai rikici.
Aiwa.
Kamfanonin sun zo da shubuhohi da yawa da zaluntar mutane da tsotsan jini.
Sahih.
Ba zan yadda su yi amfani da ganin ina da mimbari, ina da jama'a, ce ai malam wani ma ban fatawa, zama fitina ga al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Ba zan yi haka ba. Ba zan yi haka ba.
Gaskiya ne shi.
Ko da ya halatta, ba zan ce ba zan haramta halal ba. Amma ina tsoron ku faɗa cikin halaka, ku bar shi kawai.
Allah.
Ballantana ƙarara wannan riba ne.
Allahu akbar.
So duk wanda ya ba da fatawar cewa babu komai, alaihi al'uhda, al'uhdatu alai.
Aiwa. Sahih.
Abinda suke kira a law na Turawa, the onus of proof lies with the claimant. Nauyin tabbatar da halacci na kan wanda ya faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda haka a wannan fatawa ta su waɗannan malamai na Darul Ifta ke Misar, sai suka ji gaba da cewa dole rance ya kasance kamar da na faɗa, bisa irfaƙi da tausayi, a ba da ainihin irin abin da aka bayar.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Kuma haramun ne a yi ziyada.
Zai ci gaba da yi?
Sai suka ce sawa'an, ka ji da kyau wani ƙarin bayani.
Na'am. Na'am shi.
Sawa'an kanat min jinsil qardi am min ghairi jinsihi.
Na'am.
Sai suka ce wannan rancen daga jinsinsa ne ko ba daga jinsinsa ba ne.
Na'am. Ba sun zama iri ɗaya ba.
Karka cewa sai kuɗi da kuɗi.
Aiwa.
Darul Ifta sun yi raddin wannan magana.
Allahu akbar.
Da haka dalili muka bayar.
Gaskiya.
So in zan faɗa sun kawo dalili don jama'a ta fahimci haka.
Gaskiya ne.
Baya ga nan kuma sai yake cewa zai yiwu kuma wannan salar ciniki ne. Wato su Darul Ifta suka ce abin kashi biyu ne, ko dai ba da rance ko dai ciniki.
Na'am. Na'am.
Ciniki ana ƙara bayani, ba matsala.
Aiwa. Ƙwarai.
Magana ta akan rance ne.
Da karanci.
Kuma dukkanin mutane a gida dai maganar rance rance ake. Shi na faɗa akan mimbari a gida, shi na faɗa gun tafsir Ramadan shekaru aru, a kai kun muke saboda muna ganin shi ne mafi daidai saboda abin da muka da hujjar dalilai.
Na'am. Allah.
Wannan a taƙaice kenan daga Darul Ifta.
Masha Allah.
Sannan kuma Sheikh Salih Al-Munajjid ita ce fatawar da ya bayar.
Allah.
Ita ma na faɗa ɗazu.
Na'am.
Da ya koro da Allah tsaya ka ji abin da ya ce.
Na'am.
Shi Al-Munajjid da ya koro bayanin gaba ɗaya sai yake cewa madalla a ƙarshen bayanin, bayan ya kai ya kawo cikin bayani, sai ce walhasilu.
Na'am. Na'am.
Walhasilu, wato abin da dai za a faɗa a taƙaice shine wannan baya halatta.
Allahu akbar.
Shine hasil. Domin idan ka ce alhasil, wato duk bayan ka ji duk wannan bayanin da kai kawon da tadawulat da muka gaya maka, to baya halatta a yi ƙari kan abin da yake haramun ne a ci an yi ƙari.
Na'am. Na'am.
Madalla. Sai malam ya ce walhasilu, bayan duk wannan bayani mun maka bayanin in dai saidawa ne, wanda wannan ya haɗa da abin da ake yi a ƙauyuka.
Na'am. Aiwa.
In ka tashi daga Kano za ka je Katsina ko Sokoto ko Borno ko Lagos, za ka zo ƙauye ka ga kati na 200 'yan ƙanana, sai ba ƙauye ya ce da kai ka biya 300.
Na'am. Na'am.
Wannan ba haramun ba ne, domin ciniki ne, kai ka ce za ka saya, mun faɗi sharuɗa, in baka yadda ba shi kenan.
Na'am. Ciniki ne. In baka yadda ba ka ƙwarai. Gaskiya ne. Arrida.
Amma in ya ce rance ne, nan ne matsalar take.
To shi ma Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala da ya ƙara maganan sai ce wal hasilu, abin da ya tabbata, annahu yajuzu bai'ur rasidi bi naqdin maliyyin akthar. Ya halatta bai a sayar, ba iskali akan wannan. Amma sai ce walakin fi halil qardi, amma ana maganar rance ne, kamar da suke cewa borrow me, wanda an na sha faɗa shi kansa ma turancin bagwarin turanci ne.
You can borrow.
Kaji muna cewa you can borrow. A turanci nagartacce ba haka ake faɗa ba. Don mun karanta turancin, alhamdulillah. Mun kuma san shi, alhamdulillah. Saboda haka ainihin sai yake cewa in dai hali ne alqard baya halatta, walakin fi halil qardi yatawajjabu raddu mithlihi rasida.
Allahu akbar.
Dole ne a mayar da irin abin da aka karɓo. Saboda idan MTN suka bani ayan naira 1,000, su cire 1,000. In ku suka bani, na ranci naira 1,500 da na sa katin 2,000, sai suka cire ainihin 1,700, 200 nan haramun ne suka ci. Kuma bai halatta, an taimake su akan wannan barna ɗin. Da sauran bayanai na ma'abota ilimi da yawa. Ga maganar Ibn Mas'ud, ga maganar Ibn Qudama kan wannan hadithin. Allah ka sa abin da muka faɗa shine daidai.
Allahumma amin.
Ka ba mu ikon jin daidai daidai mu riƙe. Ba ta kalidanci wanda yake ba shi da wani asali ba. Allah ya tsare mu ya kuma kare mu.
Jazakallahu khairan. To Sheikh, Baka ganin cewa wannan naira 100 da suka cire cikin katin 1,000 ko naira 10 da suke cirewa cikin katin naira 100, za wasu na cewa aikin da muka maka ne?
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Me malam zai ce akan wannan?
A'a, wannan ana kiransa at-tahayulu ala al-maharim.
Na'am.
A fito shari'ar Allah ta bayan fage.
Na'am.
A to ai aiki suka yi maka.
Na'am.
Ya kai dan uwa mai girma, kar ka manta rance ne?
Na'am.
Ka dai yadda rance ne.
Aiwa.
To shikenan, ɗan rance ne.
Na'am.
Ai na faɗa cikin rubutun da na yi kwanaki.
Na'am.
Yanzu misali mu mutanen Kano ne.
Na'am.
A unguwar da nake Kundila, ga wanda ya san Kano.
Na'am. Na'am.
Sai na ba da rancen naira 10,000 ga wanda ke zaune misali a Bacirawa, can hanyar Katsina.
Ba cirawa, na'am. Aiwa.
Sai na ce to tun da sai da na je banki na tura maka, in ka tashi biya na ka biya ni 11,000 saboda na yi maka aiki.
Na'am.
Na sha wahala, na fita, na je na tura maka.
Na'am.
Me za ka ce? Tambayi kowane malami me hukuncin wannan naira 1,000. Zai ce da kai haramun ne.
Gaskiya ne.
Ko? Eh to amma dalili na shine dalilin da masu wannan shubuha ke faɗi.
Na'am.
Ai aiki suka yi maka. Ba daidai ba ne ya akhi karim.
Service charge.
Ko kusa.
Aiwa. Na'am.
Ko kusa.
Na'am.
Idan ainihin suka ce to shikenan, rancen da muka baka shi za ka biya mu, babu ƙari.
Na'am.
Amma a account ɗinka misali za mu cire wani abu don wahalan da muka yi maka, ba da sunan rance ba.
Na'am. Na'am.
To da wannan sai fi kusa ma da hankali ya karɓa.
Na'am.
Tare da ni ban ma amince da haka ba, muddin kun danganta shi da wato bashi, kar ka buɗe ƙofar shubha.
Na'am.
Ko an buɗe.
Na'am.
Amma idan za ku caje ni, ai kuna caji saboda recharge card, saboda ka buɗe account akwai ma'aikata. Wannan wani abu ne daban ai. Ai kun saida min hidima ce, bai'ul manafi ne.
Na'am.
Amma a kul aka danganta shi da ainihin rance saboda ina tsoron faɗa marami.
Na'am.
Dole in yi kaffa kaffa don in kwana lafiya. Saboda haka magana cewa wai aiki suka yi kuskure ne, ba daidai ba ne.
Na'am. Jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum jazakumullah.
To sannan akramakallah, akwai waɗanda kuma suka ce wai ai ba kuɗi da kuɗi ba ne ba. Wai riba tana shiga in ya zama kuɗi da kuɗi ne. Na baka naira 100, ƙarshen wata ka ban 120. Me malam zai ce akan wannan?
To me za ka ce game da mutumin da shi ma na rubutu a kai? Me za ka ce game da mutumin da ya saida maka doya?
Na'am.
Misali mu a Najeriya mun san inda ake saida doya.
Aiwa.
Zaria ana yin doya. Na faɗa cikin rubutuna. Jalingo a jihar Taraba, Lafiyan Bare-bari a jihar Nasarawa, garin Gboko a jihar Benue, Minna a jihar Niger sun fi Zaria producing ɗin doya.
Jalingo, ƙwarai, ƙwarai. Benue. Aiwa. Sahi. Ƙwarai.
Ita kuma Zaria ta fi Kano yin doya.
Ƙwarai.
To ƙaddara sai aka ce mutum ya yi doya zangarniya sangali ƙwaya ɗaya.
Na'am. Na'am.
'Yar Zaria.
Na'am.
Sai na ce to Malam Ahmad, yanzu ga doya 'yar Zaria ƙwaya biyu.
Na'am.
Ka bani ƙwaya ɗaya ta Minna.
Na'am.
Saboda inda ake yi ta fi nan inganci.
Na'am.
Nan sai mu ce ya halatta nan, dan nan shi ma ba kuɗi da kuɗi ba ne.
Na'am.
Ya halatta? Za ka ce bai halatta ba.
Ƙwarai.
To amma wace irin riba ce wannan? Wannan ana kiranta ribal fadl. Ribal fadl.
Na'am.
Maganar da muke akan riban nasi'a ne, kuma dama su ne manya guda biyu.
Ƙwarai kuwa.
Riba ta jinkiri. So kar a yi cakuɗi. Yawwa.
Na'am.
Idan aka yi haka, to ba wai a ce wai ai riba kawai a cikin ba sai kuɗi take shigowa ba.
Na'am.
In ko ba haka ba, kamar yadda na faɗa, an yi ma ɗan Mas'ud raddi kenan. Na faɗa hadisin a baya can.
Sahihi.
Shi ba kuɗi da kuɗin ba ne. Malamai da dama kuma abin da suka tafi akai kenan. Saboda haka kuskure ne, kuma wato fahimta ce da muke ganin akwai gyara ciki.
Na'am.
Ka ce ainihin a'a, ai ba kuɗi da kuɗi ba ne.
Na'am.
Wannan kuma in baka mai da hankali ba, to sai buɗe ma matsalar da ainihin ake samu suna cewa ai ba ma riba a kuɗin Najeriya. Sai mu koma kan wannan fatawar kenan da wasu suka fito da shi.
Shi kenan ba, ƙwarai kuwa.
Ko? Ai mun fito muna magana cewa akwai riba a naira wanda suka ci dan ba kuɗi kuɗi ba ne.
Ƙwarai.
Kai ma mai wannan fatawar sai ka koma kan wancan.
Sahihi.
A ta faɗa cikin abin da ke.
Jazakumullahu.
Allah kyauta.
Allahumma amin. To sannan Sheikh, akwai wasu daga cikin malamai da suke ba da fatawan cewa ai ya halatta in zo in ajiye wannan ruwan in ce gashi ina sai da shi ₦100 a kuɗin Najeriya ko $1 a kuɗin Amurka. In za ka saya ₦100 kawo kuɗi ka ɗauka, in kuma bashi ne sai bayan sati ɗaya to 120 ne. Sai suka ce ai ya halatta. To sai nake ga suna ta cewa ya halatta tunda an halatta mai sai da wannan kaya a shagon shi ya ƙara wanda ya zo ɗaukan bashi. To saboda haka dan me za a haramta wasu kamfanin wayoyi da su ma za su sai da kayayyakinsu?
Kai ma me kace, saidawa ko ainihin rance?
To sai suke ta ba da fatawan kaman halaccin ma irin duk ijma'i aka yi akan halaccin wancan ɗin kafin.
Saidawa. Kuskure ne. Kar mu manta da usul da na ambata a baya.
Na'am.
Kaddara ko da abu kana gani halatta a tunaninka saboda ijtihadinka.
Na'am.
Ba fa nasi kake da shi ƙarara ba.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Hango kawai kai ka gina hukunci. Abinda muka faɗa alhamdulillah sai da muka ainihin ambaci nusus wanda suka tabbata.
Aiwa. Na'am.
So kullum zai ka fara gini akan nassoshi da kake da shi. Ba ijtihadin da za ka yi ya zamanto kuma da kuskure ciki.
Gaskiya.
Kuskure ne albai'atu fil bai'atayn.
Na'am.
Imam Shafi'i ya tafi akan haramcinsa. Ina fata ban mance cikin su wanda ya faɗa Ahmad ibn Hanbal.
Ibn Hanbal.
Eh, Ahmad ibn Hanbal ne, Allah ya rahamshe shi.
Allahumma amin.
Wane ga wannan bottled water, in yanzun nan ne za ka saya ka kawo ₦10.
Na'am.
In ku sai bayan shekara ne, sai bayan kwana 10 ka kawo ₦12,000.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Ma'abota ilimi sun ce wannan riba ne.
Na'am.
Na san akwai saɓani akan wannan matsala.
Na'am.
Amma wannan kwata-kwata ba zai baka tabariri na ka ɗauko shi ka maka a nan ba.
Na'am.
Ba ma abin da ya haɗa su.
Jazakumullahu khairan.
Wannan ai kayan ciniki ne, an gina shi akan ciniki ne.
Na'am.
Ta'asila lil mas'ala mabni mabnahu ala al bay.
Na'am. Aiwa.
Shi ko wancan mabnahu ala al qard al khalis. Wannan ciniki ne za ka saya in yanzu kaza ne.
Na'am. Na'am.
Ciniki ko bashi? Saya kawo kuɗi.
Saya ƙwarai.
Ni ban ce da kai bashi ba.
Aiwa.
Amma tunda ba za ka yi ba sai yanzu, shi ma akan sayayya. Ta yaya za ka yi wannan ƙiyasi?
Gaskiya ne.
Ƙiyasun ma al-fariq.
Aiwa.
Ba alaƙa tsakanin su.
Sahih.
In ma ka tafi akan ra'ayin masu cewa ma cinikin bai ya halatta ma kenan. Ni ina tare da masu cewa bai ma halatta ba ciniki.
Gaskiya ne.
Saboda haka babu hujja cikin wannan magana.
Jazakumullahu khairan. To akramakumullahu, kafin mu ci gaba zan ɗan mai da kai baya kaɗan kan kalman borrow ɗin nan.
Na'am.
Akwai malaman da suka ce ai ya ana ganin wasu sukan ajiye misali babur ko mota sai su rubuta "you can borrow at 500 per hour." To suka ce amma kuma ana ɗaukan shi ijara ne. To don me aka halatta wancan kuma sun rubuta borrow, amma kuma wannan su MTN sun ce borrow?
Ana ɗaukansa ijara ne.
Na'am.
Ana ɗauka. Wa ke ɗauka? Shari'a ko ni ko kai ko su.
Shari'a. Gaskiya ne.
Al'ijaratu, shari'a ba ta haramta ijara ba.
Na'am. Na'am.
Akwai al'ijara khalisa, akwai ijaratun muntahiya bitamlik. Shine kamar ka ce ainihin owner occupier.
Aiwa.
In aka ce ga babur, zo karanci babur ɗin nan, ka je ka yi harkan neman kuɗi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To ai rance ka ce.
Na'am.
Shin me karanta min? Manfa'a karanta min ko ka sai da manfa'a ne?
Gaskiya ne.
Idan ka ce na baka rance na hidimar babur ɗin nan, rance ka ce akan 1,000 nan zuwa ainihin sati 2, rance ka bani, to dole ne in dawo maka da wannan 1,000 don rance ka ce.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda tsoron faɗa ma rikici ga wancan nassi hadisi da'ifi amma ma'anarsa da mai kyau ne, kullu qardin. Ya shiga ciki bai shiga ba?
Gashi.
Amma idan ka ce to shikenan zorance ne, da kar mu cakuɗa matsalolin. Zo je ka ɗauki haya.
Na'am.
Haya ka ce.
Na'am.
So mu gyara faɗa, kar ka ce wani goro. Kuma kar mu bari istilahat na awam su dinga mana jagoranci.
Aiwa. Sahih.
Mu malamai ne alhamdulillah. Kada istilahi na wanda bai yi karatu bai zama jagorata. Sai mu ce kai zo ba kai kamata ka faɗa ba. Ka gyara shi.
Na'am.
Dan kar ka faɗa cikin halaka, kar ka faɗa cikin matsala, kar ka buɗe ma waɗanda sukan cuci al'umma ƙofa da sunan fatawa su ci gaba abin da suke. Saboda haka idan mutum maganar babun da sun ce to kaga ba maganar rance ba ne, ɗauki haya.
Na'am.
Na baka na kwana kaza bisa sharuɗoɗinmu, ni zan yi fueling, ni zan zuba mai, ni zan yi ɗawainiya. Wannan kuma ku kalli maslahohin da zai amfani juna. Almuslimuna ala shurutihim illa shurut ahallatil haram ko harramatil halal. An gane? Saboda haka kwata-kwata ba mashiga a nan.
Na'am.
Dan an bar asali, an bar nusus, ana son a bar jaki a koma ana dukan taiki, wanda ba daidai ba ne.
Aiwa.
Ya kamata a kiyaye.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya sa mu dace.
A Sheikh, bayan ka yi rubutu kwanaki kuma wanda sama da shekara nake jin fatawanka akan wannan a matsayinka na haramcin wannan abun. To da kuma ka yi rubutu cikin azumi na ƙara fito da abubuwan fili da wasu bayanan da ka ƙara wanda da babu su. Akwai ɗan uwa da shi sai yake cewa bayan malamai sun yi ijma'i kan halaccin shi, shi Sheikh bin Usman ya saba wa ijma'i. To ban san me za a ƙarin bayani akan wannan ba.
Ai amsar ita ce ta Imamu Shafi'i da yake masu nan da awarar da ya ce wa ma adraka anna an-nasa ikhtalafu.
Na'am.
Wa ma adraka anna an-nasa ikhtalafu.
Na'am.
Ya kai dan uwa, waye sanar da kai sun saba? Da'awar ijma'i wa ijma'in wa? Gaya mana ijma'i.
Gaskiya ne.
Kana nufin malamai sun yi ijma'in halatta ainihin wato riba, rance mai riba?
Na'am.
Ittaqillah, mu tsoraci Allah.
Allahu
Mu koma kan ayar da Allah ne ce da mu, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Na faɗi ayan ɗazu.
Allahu akbar.
Kuma cewa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun.
Na'am.
Kuma sannan wake maganar ijma'i bayan babu shi? Gaya min, ka je ka ɗauko malamanmu na duk duniya, ka fayyace musu halin da muke ciki a Najeriya, kana samu ijma'i.
Ƙwarai.
Ijma'i wani irin ijma'i?
Aiwa.
Ijma'in arewacin Najeriya? Ni ma ɗan arewacin Najeriya ne ma misali.
Ƙwarai.
Ijma'in malamai ina cikin su, limami ne ma alhamdulillah.
Aiwa. Sahi.
Kuma da aka yi ijma'in da wa aka sani, ban san ma an yi ijma'in ba tukun, in ma da gaske ne.
Lallai kuwa in ma an yi kenan.
Kafin ka ce in ma an yi, kafin ya zama hujja garin ka kira ni mana.
Ƙwarai da gaske. Sahi.
Tun ina da ainihin misali, ina da manabir na karantarwa.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Inda gaske ne ka kira ni.
Mm.
In yi so a ce to an yi ijma'i sannan ka ce na saba. Amma kar ka zo ka hammala ma abin da ba ma san da shi ba.
Gaskiya ne kam.
Balantana magana ijma'i da'awa ce farigha, babu dalili a kai.
Ƙwarai.
Su waye suka yi ijma'i? Me dalilin su? Me mustanad din su? Da abin da duk muka faɗa tun daga farko zuwa ƙarshe ka saurara da kyau.
Jazakumullahu khairan.
Akwai abin da ake kira adabul khilaf.
Aiwa.
Dan uwa, zan iya saba maka, za ka saba ni, amma ka yadda na yadda.
Mm. Mm.
Mu baje khilafa akan teburin karatu.
Na'am.
Wanda ke da abin da ya fi ƙarfi shikenan, ba magana bace ta kokawa kaka da ni na ka da kai.
Gaskiya ne.
Wanda duk ke da wani tunanin to bai san inda ilimi ya dosa ba. Wai ina gaskiya take? Buguya ɗinmu ina gaskiya take? An gane ko?
Masha Allah.
Sannan a gaya mana ina majalisar ba da fata ijma'i a Najeriya, a gaya mana su waye. So muke muga Ahlus sunna an dunkule an cure. Wallahi ni babban ciwon kai na ke. A haɗu yau a ce Ahlus sunna muna da wato mufti ƙwaya ɗaya.
Gaskiya ne shi. Mm. Allahu akbar.
Wallahi abin da nake sha'awa a ce ga majalisi matsala kaza an yi matsaya, wallahi ko na saba ma taron to ba zan je in faɗa ba dan a zauna lafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Gashi na san ba daidai ba ne, amma san fahimci kila ni ne ke kan kuskure.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
So ijma'i ina tambayar ka dan uwa, waye ijma'i? A ina aka yi ijma'i? Da suwa aka yi ijma'i?
Gaskiya ne.
Gaya min sa hannuna.
Allah.
So kai ya kamata a tambaye ka ina aka yi ijma'i. Magabata suka yi, kawo magabatan da suka yi bisa la'akari da halin da muke ciki a Najeriya.
Gaskiya ne.
Hada kalamun farig.
Masha Allah. To akwai wasu 'yan uwa kuma da suka ce wai akwai a wasu daga cikin malamai ko wani daga cikin malamai da shi ya haramta abun kuma ya yi ta bayanai tsawon lokaci akan haramun ne, ya kawo dalilan shi. Wasu aka ce masa ai ga abokan shi duk sun haɗu akan ya halatta. Wasu ya ce a to indai waɗancan sun haɗu shi ma ya dawo ya bi abokanan shi. To me malam zai ce akan wannan?
To ni ko bana tsammani akwai ɗalibin ilimi ballantana wanda aka ce malami da zai yi haka.
Na'am. Na'am.
Ya zama baraɓaɓiya kenan da abin da suke kira baran kaɗa ma.
Na'am.
Yana da wahala malami dan abokanai na sun tafi a kai Ko har ma in kafa hujja, ai aboki na wani ma haka ya ce.
Na'am. Mm.
Ana magana abokinka ne ko ana magana nassi? Ya zama barankaɗa ma kuma kenan ai.
Gaskiya ne.
Abokanai na idan na saba musu a fahimta, ya kamata su martaba ni in abin da na faɗa akwai dalili.
Na'am. Gaskiya ne.
Abokina in ya saba min, ya kamata in kalli kimar abin da ya faɗa.
Gaskiya ne.
Tunda ba maganar competition ba ne.
Gaskiya ne.
Idan shi wannan ɗan uwa malami da aka ce, ni ba ma san da magana ba, kusan yanzu kusan nake jinta daga baya.
Na'am. Na'am.
Akwai wani ɗan uwa da aka ce ya ba da fatawan haramci, wanda kuma shine daidai din.
Na'am. Na'am.
In ya ba da fatawan haramci daga baya ya janye, to da farko ina so ƴan uwa su sani, musamman ƴan uwa almajirai.
Na'am.
Malami ya fahimci kuskure a kai yake ya dawo ko daidai. Wannan ba manƙaba ce, ba manƙasa ba ne.
Allahu akbar.
Ya kamata a san da wannan.
Na'am.
Wallahi in ya tabbata in wannan malamin da ka ce ya bar abin da ya ba da fatawa saboda hujjoji sun bayyana ƙwarara, wallahi a wurinsa daraja ce, ba manƙasa ba ce.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kar mutane su ga ya kasa kwata-kwata. Magabata sun sha faɗan magana su janye, amma me yasa suka janye?
Allah.
Wallahi saboda abokanai. To nan ne kasawar take.
Allahu akbar.
Sai dai ce li adillatin aqwa mimma sirtu ilaiha wa alaiha.
Allahu akbar.
Ai an ce inna ruju'a ila al-haqqi awla min at-tamadi fil batil idza tabayyanat al-haqa'iq. Abu Hanifa ya sha gaya ma Abu Yusuf Yaqub, kai ya Aba Yusuf, ya duk abin da na faɗa zaka rubuta, ni fa mutum ne, nakan ga fahimta yau na tashi na bar ta gobe, tunda ba masu ba wahi ake mana ba.
Na'am. Na'am. Allah.
Sau nawa ne al-Imam al-Albani, Allah ya rahamshe shi, akwai littafi da na taɓa sa wata rana a baka mai suna Taraju'at al-Albani an tahsin.
Na'am. Na'am.
Hadisai da ya hassana su ya bayyana gare shi kuskure ne.
Sahih.
Saboda haka ina so ƴan uwa su fahimta, in akwai wani malami da ya ba da fatan haramci bisa dalilai kuma daga baya taso saboda a fahimtarsa akwai abin da suka faru bisa dalili, wallahi wannan abun kai jinjina ne gare shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma nan ta magana wai tunda ai su wani da wani sun ce, to ya zama baragada kuma ya zama tatsuniya inda haka ne ai.
Na'am. To Sheikh, kamar yadda ka ce malami yakan yi magana daga baya ya ainihin tashi akai ya koma wata, ko shi ne dalilin da aka samu Imam Shafi'i a ce qala Shafi'i fil qadim wa fil jadid.
Allah ya ma albarka. Al-Imam Shafi'i al-Muttalibi al-Hashimi.
Na'am. Allahu akbar.
Imam Shafi'i an haife shi shekarar 150 bayan hijira, shekarar da Abu Hanifa ya rasu.
Na'am.
An haife shi a zirin Gaza.
Na'am.
An haife shi da shekara 2 mahaifiyar ta ɗauke shi ta mai da shi Makka.
Na'am.
Bayan koma Makka da shekara 5 ya haddace Qur'ani.
Na'am.
Ya haddace Muwatta cikin ɗan ƙaramin lokaci. Ya je Madina ga Imam Malik, ya yi karatu har ya yi tasadduri wajen karantar da fatawa, ba da fatawa.
Na'am. Sahih.
Daga baya je Iraq.
Na'am.
Da ya tashi barin Iraq ya ce na bar Iraq ban bar mutum mafi ilimi a bayan ƙasa a sanar irin Ahmad ibn Hanbal.
Allahu akbar.
Suna ta kuka. Da ya koma Masar sai ga sauran hadisai sabanin abin da ya saba.
Na'am.
Da haka ya bar fatawansa na baya.
Allah.
So wannan magana ta ka ƙwarai gishiri ne cikin miya.
Allahu akbar.
Malami ya bar fatawar da yake kai a da don hujja, hujja, hujja ta bayyana gare shi.
Hujja. Na'am. Aiwa.
Wallahi wannan shine alamar ikhlasi.
Ba dan kara ba kuma.
Amma magana cewa ko in yi wani kara, to kamar da na faɗa an sauka daga scholarship, an sauka daga karatu, an koma kuma abin da yake ba daidai ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ba mazhaban mu ba ne.
Allahu akbar.
Eh, ba mu san magabata suna haka ba.
Allahu
Duk wanda ya wannan to ba shi da salaf, ya koma son zuciya kenan.
Sahih.
Allah ya kyauta.
To sai tambaya ta ƙarshe akramakumullah, akwai waɗanda suke ganin cewa ai tunda da yawa daga cikin wasu malamai har ana ganin abokanku ne ga fahimtar su kenan, wanda sai malam ya yi shiru saboda ba matsalar tauhidi ba ne.
Eh, gaskiya ne. Saboda haka idan malami ya halatta, wato abokanai suka halatta mata su fita ba hijabi, sai in yi shiru a zauna lafiya.
Tunda ba tauhidi ba ne.
Fihi ma fihi min alfatawa kenan, tunda ba tauhidi ba ne.
Aiwa.
Ai ina so ka sani kai kuskure.
Na'am. Na'am.
Idan Allah ta'ala ya ce mace ta fita ba ta da, wato in mutum ya ce mace ta fita ta cire hijabi, wannan tauhidi ne?
Na'am. Na'am. Ko kaɗan.
Alright. Saboda haka tunda abokanai na ne in ce jama'a abokanai sun ce a fita ba hijabi, ku za ku fara mala'anta ta. Shi mala shi mala a shaka abin naku yake?
Masu wannan magana. Ƙwarai da gaske.
Ashe munamuna ne?
Na'am.
Ba gaskiya na ɗauka Ahlus sunna kenan.
Allah.
Yan bid'a ne ke ma juna kara akan ƙarya.
Allah.
Ahlus sunna kan tafi akan dalili ne. Ina kimanta malami akan ƙwarin dalilinsa.
Allahu akbar.
Ali Hassan al-Halabi na cewa mu Ahlus sunna, Allah ka samu na cikin su, na'tabiru al-alima bi quwwati hujjatihi lal hujja bi kalam al-alim.
Na'am. Allah. Na'am. Allah.
Kar mu akasa wane ne malam ƙwarin dalilinsa. Ba wadan yana malam ba. Shi ko dan bidiya zai ce malam ya ce eh, ya ce eh, ya ce eh, ai shikenan, ai ya ga abin da ya gani, to shi ya gani ne ban gani ba.
Shi kenan.
Saboda ba na jin ma ƴan uwana malamai haka suke kwata-kwata, ba haka suke ba. Ƴan uwa ne nagartattu wanda kowa Allah ya tsaya yake so ya kare Allah da addinin Allah.
Kuma kowa ya san mu saba ma juna kan fahimta. Wani abu ne wanda yake ba abu. Imam Al-Albani na cewa idza kana salafuna
Na'am. Na'am.
ikhtalafu wa hum atqa li rabbina wa a'lama bi kathirin minna fa nahnu an nakhtalifa min bab al-awla. Sai ce lakin idza ikhtalafna sanaltazimu al-adab lan naftariqa.
Na'am. Allah.
Babu ɗayan mu da ya ce Allah yana ko'ina.
Allah.
Babu ɗayan mu da ya ce aje ayi maulidi. Babu ɗayan mu da ke taɓa sahabban sallallahu.
Sahih.
Amma ka sha ruwa ka ji garɗi ne, ni kuma in ji gishiri gishiri ne, menene ne? Amma ya hana harshe ke gare ka, ni ma harshe ke gare ni.
Bai hana ba.
Saboda Allah kada ƴan uwana ɗaliban ilimi musamman awam su yi shirme.
Awa.
Ba sa iya gara kan malamai don malamai sun san abin da suke yi.
Allah.
Manhajin mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, mafitan mu ɗaya, ciwon ɗan uwana shine ciwo na, haka nawa shine nashi.
Sahih. Sahih.
Kuma ballantana mu gwargwadon hali wani lokaci awa kan faru ni na ba zama wata duniyar. Na sha faɗa a gida cewa in abu ya taso na fatawa, to da yake nakan ji Niger Delta gwargwadon hali fiye da 'yan uwana, alhamdulillah, kowa da irin majal da Allah ya ba.
Na'am. Ƙwarai.
Yanzu a America na muka taho yau kusan watan mu kusan ɗaya da rabi kenan ko ga mu a New York mun ƙara tafsiri, yanzu ga mu a jihar North Carolina, Greensboro, jiya muna Atlanta, Georgia, mun je Washington, mun je yanzu haka za mu je Albany.
Aiwa. Ƙwarai. Ƙwarai. Aiwa.
To yani sai ka tsaya wuri guda.
Bai yiwuwa.
Saboda haka idan malamai 'yan uwa ya ba da fatawa, to kawai sai ka tafi a kai. Sai mu ce a ba haka ake ba. Ka tafi akan ƙarfin dalili.
Gaskiya ne.
In akwai ƙarfin dalili kana iya tafiya kan fahimtar ka.
Insha Allah.
Amma in dai wannan fahimtar taka bayyana ta zai haifar da wani rikici a billah na fita daga da'ira, to sai ka haƙura da fahimtar ka, ka ɓoye, ka tafi kan tare don a zauna lafiya.
Masha Allah.
Bari in gaya maka abin da ya faru da daɗewa.
Na'am.
Lokacin ina Port Harcourt yau kusan shekara 30.
Na'am.
Fatawar da tun farko farkon tafiyar Izala tare muke muna wa'azi a can Port Harcourt.
Na'am.
Lokacin a dunkule ba a rabe.
Na'am.
Ina kuma roƙon Allah ya kawo lokacin dunkulewar mu da haɗewar mu ya rabbal alamin.
Amin ya Rabb.
Bai gagari Allah ba.
Amin. Amin.
Wallahi babban abin da ke damuna kenan. Mu dunkule mu cure kuma da yardan Allah zai tabbata.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah.
Duk masu nufin tafiyar Izala da rabewa da yardan Allah, Allah zai kawo mana mafita.
Insha Allah.
To a wannan lokacin wallahi a Port Harcourt, na maganar shekara 30 kenan fa. Tuntuni.
Na'am.
Ana ba da fatawa cin yankan mushriki haramun ne.
Na'am.
Duk ɗan ɗariƙa in ya yanka ko ya kira sunan Allah kar a ci. Ni ban natsu da fatawar ba a lokacin.
Allahu Akbar.
Ban yadda ba. Haka na ce sam. Yawwa sai aka ce a Bin Usman zai kawo matsala. Ai dole kawai ka yadda duk mushrikai ne. Na ce to fahimtar ku ce. Ni dama abin da ya kawo ni daga Kano an ce kafirai suna musulunta a Niger Delta. Tunda kana da English ka je ka. Na ce abin da ya kawo ni kenan.
Khalas.
Ku je ku ci gaba da fatawar ku. Sai suka ce a'a malam a kanka sai dai mu rabe.
Nika.
Za mu rabu mu tafi kan fatawar ku. Na ce da ku rabu wallahi na yarda fatawar ni ma a shiga cikin da. In ce ba za ci ba a cin yankan kafiri sai aka yi kabbara.
Allahu Akbar.
Na ce wallahi a tafi tare a zauna lafiya. A kaina ku rabu wallahi ba zai yi ba.
Allahu Akbar.
Na ci gaba da ba da fatawa akan haka ba akan na natsu ba. To amma ina kallon maslaha a kaina sannan kuma a kudu masu shiga musulunci sun zo.
Maslahan haɗuwan al'umma.
Saboda wannan gudun kada a rabu na ce ba za a ci ba dan a dunkule. Daga ƙarshe aka zo aka gamu da rabuwa a Port Harcourt. Duk wanda ya san labari mai ji na a kafa a Port Harcourt ya sani nan Club Road.
Na'am.
Ƙungiyar Izala a dunkule muke.
Na'am.
Sai aka rabu ga Jos ga Kaduna. To a fili ɗaya muke yin sallar Idi da aka rabun wallahi sai nan suke idinsu daban nan ma daban. Ɗan gidan rediyo jihar Rivers da ya zo tun da ni ke yin pre-khutba da turanci sai ce, and Sheikh, I want to know, you've been praying together, what happened this year?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Malam sai ni jugum na rasa me zan ce da shi.
Shi bai san Jos da
Allah raba mu
Bai san
Kaduna ba?
da.
me ya faru ba. Shi yana kallon ɗaya muke Ahlus sunna alhamdulillah. Dama sun san akwai ainihin sauran.
Na'am.
Amma na Ahlus sunna ne duk tun tasowansu haka ya ake. Kuma duk shekara kusa da inda nake karantarwa ne. Ina da experience da khibra ta wata rayuwa mai tsayi.
Na'am.
Sai in bari saboda kai, kai nake ma addini?
Ko kaɗan. Gaskiya ne.
Ba zan rayu da kwakwalwarka da abin nan ko da fahimtar ka ba. Amma dole mu dunkule akan daidai. Wallahi na rasa nace to ka nace to ai malam na shiga dai kame kame kira shi kame kame kawai.
Na'am.
Domin ya cika min kusa inci 9 ne aka. Yaya aka yi bana kuka zama haka?
Na'am.
Na ce obo make una forget it. It's just one thing it's gonna be corrected. Za a gyara babu komai. Za a gyara?
Kenan akwai rashin gyara kenan. Me nake cewa a nan? Wannan rabon malam yana damuna. Shi yasa ya ce wa ma shakwaka aw shakwaya illa li fawda fil majami'i wa inqisami, tara kullan lahu amalun wa sa'yun wa ma lithnaini hawlaka min wi'ami, likulli jama'atin fina imamun walakin al-jami'a bila imami. Kowa da tasa jama'ar, kowa da yan yana muskurinsa. Fatan mu a dunkule, a cure, a mulmule, kuma muna roƙon Allah cikin rahamarsa, yanda ya hasko mana wannan hasken zai sake hasko mana ba don halin mu ba. Saboda haka fatan mu ƴan uwa Ahlus sunna a dunkule kan abu ɗaya. Amma ina so mutane su sani saɓanin fahimta ba farau ba ne, ba kuma ƙarau ba ne. Tauhidin mu ɗaya, aƙidan mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya. Amma kar ka ce sai na tafi kan dole abin da ka fahimta. Ba yi haka a baya ba, ba kuma za a yi yanzu ba. Amma mu fahimci juna cikin martaba juna da kimanta juna. In yadda ka san abin da ka sani gwargwado, don gwargwado ka sani, ni ma gwargwado. In ka naka ba gwargwado ba ne, to sai mu ganka ya wanda ake ma wahayi. Allah ya kyauta.
Allahumma amin. To Sheikh, ina ga gaba ta ƙarshe wanda zan so Sheikh ya ɗan a ja hankalinmu, musamman mu ɗalibai da kuma masu sauraro a ko'ina suke a duniya, game da abin da ya shafi ainihin mu'amalantar malamai da kuma saɓani abu ne da yake sananne tsakanin malamai kamar da kai ta bayani. Akwai wata kalma da na gani na Imamu Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi, wanda akan ta zan so malam ya ɗan mana sharhi. An tambaye shi akan abin da ya shafi ado da mata suke da gwalagwale ko makamancin haka. Aka ce Imam Albani ya haramta. Sai yake cewa wallahi huwa alimuna wa imamuna.
Allahu.
Wa ma ziltu taliban li Shaykh al-Albani wa amsalihi. Walakin la uwafiquhu.
La ilaha illallah.
To akan wannan nake so malam ya ɗan mana sharhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Wallahi wannan magana ta isa ta sa hawaye ya sauko akan kundukuki. Cewa an tambayi al'allamatu Ibn Uthaymin, babban malami salihi insha Allah, wala nuzakki Allah ahadan. Aka ce Imam Albani babban malami wanda yake subhanallah hamilur raya fil hadith, kamar da babban malamin Allamatu bin Baz ya faɗa, haka suke son junansu. Aka ce gafata malam, me zaka ce game da adon gwalagwalai da mata ke sawa? Ka san abin kan ɗalibai sai suka ce Imam Albani. To a nan nake so in ja hankalin 'yan uwana almajirai, mu kiyaye abin da wasu ɗalibai ke kawo. Shi yasa ni a manhajina, in ka zo ka ce da ni malam wani ya ce, zan ce kar ka ce da ni malam wani ya ce, mai da shi tambaya. Domin ran da ka ce malam wani ya ce, ni ma za ka je ka ce malam wani ya ce. Waɗannan ina so ɗalibai 'yan uwana su fahimta. Waɗannan in ba a yi sa'a ba, to humul aduwwu fahdharhum. In ko an yi sa'a, to sai a gyara musu. Amma Ibn Uthaymin cewa yayi, Imam Al-Albani ban gushe ba ɗalibi ne ni gaban shi. Malami na ne. Ka duba saboda Allah. Amma ban na saba masa. To wannan ne, ina ma a ce ina da irin wannan hali ni ma. Allah, ina ma a ce kai ma kana da wannan hali. Menene na ce ni almajirin malam wane ne? Wai mai laifin ne? Wai mai kasawan ne jama'a ne? Me laifi in ce wallahi malam kafi ni har ga Allah? Ina tuna ɗan uwana Ja'far. Allah ya rahamshe shi. Lokacin da na karɓi tafsiri, duk za mu je jami'a. Ni zan je BUK, zai je Madina. Ni na karɓi tafsiri a Beirut Road. Sai yake cewa wai ai ga ainihin Ja'far biyu da rabi. A ɗaya da rabi, kai ɗaya da rabi ni kenan. A zuciya na ce amma wani ya yanka ni wallahi bai sani ba. A zuciyata, dhabahta unuqa akhika bighairi sikin. Ya zan zamanto ainihin Ja'far ɗaya da rabi? Na ce ba daidai ba ne abin da ya faɗa a zuciyata. Ni na san irin alamin da na ji raɗaɗi kan wannan magana. To amma na yi masa uzuri saboda me? Ya faɗa ne a hali irin na mutum mai tawabu. To ina ganin haka ya kamata mu kasance fa.
Wato yana nufin kai ka linka shi.
Yana nufin na ninka shi. Ya za a yi haka ya kasance haka? Wai ɗaya da rabi. Ni ko na san ban ma kai ɗayan ba. Amma ga abin da ya faɗa. To irin wannan ɗabi'u haka ya kamata mu kasance muna kamantawa. Mu haƙurƙurtar da zukatanmu. In ka fi ni komai, ka fi ni ilimi da taƙawa, to kuma sai me? Ai ka fi ni ne, ai ka hutar da ni aiki ne. Za ka je ka yi aikin kare addini daga bid'a. Ka hutar da ni. In ko har ni na fi ka, Allahu a'lam, to ka yadda mana. Me matsalar ne? Ma'abota hanya ba ta gaskiya ba suke gasa. Dan wane ya tallata ina da wali. A'a, ina da ɗan takara.
Ni ɗan takara na Annabi Muhammad To tsaya ma, kai kuskure, da wa yake takara ma tukuna?
Sallallahu alaihi
Da wa yake takara?
Babu.
Ba shi da munafis, Allah ya riga ya ɗage shi, ya ɗaga shi. Shi yasa da muka zo ƙasar nan, nasan za mu yi magana kan wannan, muka samu wasu mutane masu kiran kansu musulmai, su Nation of Islam, mutanen su Elijah Muhammad, Louis Farrakhan, wanda shedanci ne ba musulunci ba ne, kan a ruɗu da su. Karan shigo da wannan, za mu sami dama akan wannan maganan, don kada wannan fahimta ta shiga cikin wata. Kawai muƙaddima ne a matsayin ka shirya, kila za ka ji bayani kamar haka a fitowa ta gaba.
To alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kun ji gamsamsun bayanai daga babban malamin mu Sheikh Muhammad bin Usman daga nan garin Greensboro a jihar North Carolina a nan ƙasar Amurka, wanda muna yi wa malam godiya, Allah saka da alkhairi bisa lokaci da ya ba da ya ainihin fito da waɗannan ababe da suka shige wasu duhu. Muna fata Allah ainihin tsarkake zukatan mu, ya ba mu ikon karɓan gaskiya ko da daga wajen wanda ya faɗa muna adawa da shi, wanda gaskiyan ake kallo ba wanda yake maganan ba. Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakallahu wa
Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.